الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka saba a rana da lokaci irin na yau, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka don mu ƙara tunatar da kawunanmu al'amuran da suka shafi addininmu na Musulunci. Muna yin karatu a littafin Muwaɗɗa, wallafar Imamu Malik ibn Anasin rahimahullahu ta'ala. Idan ba manta ba, makon da ya gabata mun tsaya ƙarshen babi na farko a cikin Kitabul Juma'a. Da haka yau insha Allah ta'ala za mu tashi babi na biyu a cikin Kitabul Juma'a a kan hadisi na 230 daidai. Malam ya ce: babu ma ja a fil insati yawmal juma'ati wal imamu ya. Wannan babin zai yi magana dangane da abin da ya zo game da yin shiru daidai lokacin da liman ke huɗu ba a ranar Juma'a. Me ya zo na nassi akan wannan, ayi ko ba a yi ba? Idan an yi kuma, ina hukuncin yin? To shi ne abin da wannan babi zai tattauna insha Allah ta'ala. Qala haddathani Yahya an Malikin an Abi Zinadi an al-Araj an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: idza qulta li sahibika ansit wal imamu yakhdubu yawm al-jum'a faqad lagauta. Wannan hadisi na farko a cikin wannan babi, Imamuna Maliku ya karɓo shi daga Abin Zinad, shine Abdullahi ibn Zakwan, anil Araj, shi kuma ya karɓo daga malaminsa Araj, an Abi Hurairata, shi kuma ya karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ƙala, sayyidina Abu Huraira ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza qulta li sahibika ansit wal imam yakhdubu faqad lagauta. Manzan Allah ya ce idan ka ce ma abokinka, ainihin ana nufin abokin magana, sai ka ce mashi ansit, yi shiru, wal imam ya hudubu, alhalin liman yana huɗu ba, yawmal juma'a, ranar Juma'a, manzala ya ce faƙan lagauta, haƙiƙa lalle kayi lagau. Abinda manzan Allah yake nufi a wannan hadisin shine idan wani yana surutu ko yana magana kuma ga liman yana huɗu ba, sai wani mutum kuma daban ya ce mai kaiwa ne yi shiru, to shi wannan wanda ya ce yi shiru din, manzo Allah ya ce faƙan lagauta, lalle tabbas ya yi lagau. To kaga idan wanda ya ce yi shiru ya yi lagau, to shi wanda ya surutun min babi aula a ce shi ya yi lagau. Da haka malamai suna kafa hujja da wannan hadisin Wajen haramta yin magana a lokacin da liman ke huɗuba. Haramun ne a yi magana idan liman yana huɗuba, sai dai inda dalili. Daga cikin dalilan da za su halatta wa mutum yin magana liman na huɗuba, akwai liman ɗin ya mashi magana, liman ya masa magana ce wane ya kaza ko wane ya kaza. To idan liman ya yi wa mamu magana ana huɗuba, wannan mamun ya samu ya ba shi amsa, shi ya tsallake ma wannan hanin. Mun fahimta? Ko kuma magana ta ceton rai, ana huɗuba sai ka hango makaho da sandarsa ya tasar marijiya, kuma ba kai magana ba haɗawa zai. To nan babu laifi ka ce masa tsaya, ko hannunka mai sanda, a je a gyara mashi hanya don kada ya faɗa rijiya. Idan ba irin waɗannan maganganun ba, to malamai suna cewa ba a yin magana idan liman na huɗuba. Akwai magana wadda malamai suka tattauna tattaunawa mai yawa dangane da al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar athna'il khutba, dangane da umarni da kyakkyawa da hana mummuna a lokacin da ake huɗuba. Ana huɗuba kaga wani yana yin abin da babu kyau, za ka yi masa magana? Ana yin huɗuba kaga wani ya bar aikata wani aiki wanda wannan aikin kyakkyawa ne, za ka hana shi koko ba za ka hana shi ba? To malamai sun yi saɓani, waɗansu suna ganin cewa al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar yakunu bil ishara, sai dai kai ishara, kai nuni, kamar gyara sahu, ka nuna ma wani kai nuni cewa ya cika sahu ko wani abu, amma suna ganin ba za a yi magana ba. Waɗansu malamai kuma suna ganin cewa aikin da ya shafi maslaha ta al'umma a cikin wannan sallar babu laifi, kamar 'yan agaji masu gyara sahu babu laifi su in sun yi, kamar yadda wasu malamai suke cewa. Amma da yawan malamai suna ganin ko ɗan agaji ko wani mai gyaran sahu ko wani mai kaza ba zai magana ba inda liman ya fara huɗuba. Mun fahimta? Sannan da manzan Allah ya ce faƙad lagauta, lalle ya yi lagau. Mai manzan Allah yake nufi da lagau a cikin wannan hadisin? Waɗansu malamai suka ce abin da manzan Allah yake nufi da faƙad lagauta, suka ce baɗalat fadilatu juma'atika, falalar sallar juma'a to ta lalace, ma'ana bai da falalar sallar juma'a kenan. Wakila magana ta biyu, waɗansu malamai suka ce sarar juma'a cika zuhuran, wannan sallar juma'ar da kai magana yanzu kai a wurinka ta tashi daga juma'a ta koma azhar. Haka waɗansu malamai suka ce. Ƙala Ibn Wahab ahadu ruwatuhu, amma Ibn Wahab ɗaya daga cikin marwayata wannan hadisin yana cewa ma'anahu, ma'anar wannan magana shine ajza anhu sala, sallar shi ta yi, amma duk wata falala ta juma'a bai da ita. Ya yi sallah, ba za a rubuta cikin wanda ba su yi sallah ba, amma kuma duk wata lada da wata falala ta juma'a bai da ita. Kun fahimta? Amma ba za a tuhume shi da cewa bai yi sallar juma'a ba, ko a tuhume shi da cewa ya yi sallah azhar, amma bai da lada kuma. Da haka ya yi isƙatul wajib, ya bayar da wajibin da ke kansa, amma kuma ladar da ake samu da falalar da ake samu in an yi juma'a bai da ita. Wannan sai yake nuna mana muhimmancin barin yin magana a lokacin da liman ke yin huɗuba a ranar juma'a.
Sannan matsala ta biyu a ƙarƙashin wannan, malamai suna tattaunawa, shin dole ne sai mutum yana jin huɗubar, ko in yana da nisan da baya jin huɗuba amma ya san huɗuba ake yi? Ƙila mutum ya taho daga gida zai zo masallaci, to tun yana can sai ya fahimci masallaci yanzu huɗuba ake yi, amma shi sauti bai kai mashi. To tun da ya san huɗuba ake yi, shi ma wajibi ne ya shiru ko ba wajibi ba ne batun da baya ci? To wannan akwai manganin malamai. Zance mafi inganci wanda malamai suka rinjayar shine ko kana jin huɗuba ko baka ji, in dai ka fahimci an fara huɗuba, to za ka yi shiru, ba a yin magana. Wannan kuma sai yake nuna mana muhimmancin ita huɗuba ɗin, domin saƙo ne ake ba mutane na gyara wani aiki na ibadarsu ko na wata mas'ala ko wata maslaha wadda ta shafi al'umma gabaki ɗaya, ko a wayan musu da kai akan wani abu da ya taso. Wannan da yana daga cikin fa'idar huɗuba. To shi ya sanya idan mutum ya zo yana surutu, sai a waye gari shi bai ji ba kuma ya hana na kusa da shi ya ci. Ka ga wannan manufa ta yin huɗuba ya rusa ta. To shi ya sanya musulunci ya ɗauki hukunci mai ƙarfi a kan yin shiru lokacin da ake yin huɗuba. Mun fahimta? Allah ya samu dace. Qala wa haddathani an Malikin an Ibn Shihabin an Thalaba ibn Abi Malikin al-Qurazi annahu akhbarahu annahum kanu fi zamani Umar ibn al-Khattabi yusalluna yawm al-jum'ati hatta yakhruja Umar, fa idha kharaja Umar wajalasa 'ala al-minbar wa azzana al-mu'azzinuna. Qala Thalabatu: jalasna natahaddasu, fa idha sakata al-mu'azzinuna wa qama Umar yakhdubu ansatna, falam yatakallam minna ahad. Wannan hadisin Imam Malik ya karɓo shi daga Ibn Shihab, shi kuma ya karɓo daga Salaba ibn Abi Malikin al-Qurazi, annahu akhbarahu, cewa ya ba shi labari, ya ba Ibn Shihab labari, annahum kanu fi zaman Umar ibn Khattabi, cewa su sun kasance a lokacin kalifancin Umar ɗan Khattabi, yusalluna yawmal juma'ati hatta yakhruja Umar, suna yin sallolin nafila har sai Umar ya fito. A lokacin Umar yana shugaba kuma shine liman. To kaga a matsayinsa na liman da ya fito ai munbari zai hau. To da haka ya ce yusalluna, suna yin salloli na nafila ranar Juma'a ta ya kharuja Umar, har sai lokacin da Sayyidina Umar ya fito daga gida zai zo masallaci. Fa idza kharaja Umar, idan Umar ya fito, wajalasa al minbar, ya zo ya zauna saman minbari, wa adhana al muazzinuna, mai kiran sallah kuma ya kiran sallah, mai kiran sallah ya kiran sallah, ko masu kiran sallah suka kiran sallah. Ƙala Sa'alaba, Sa'alaba ya ce, jalasna na tahaddasu. To a daidai wannan lokacin sai mu ko mu zauna muna tattaunawa, muna labari. Ai na takallamu bil ilmi wa nahwihi la bi kalamid dunya. Suna maganganu na ilimi ne, ba magana ta shafi duniya ba. Fa idza sakatal mu'azzinuna, idan masu kiran sallah suka yi shiru sun kare kenan. Wa qama Umar ya khutubu, Umar ya miƙe yana huɗuba, ansatna, sai mai shiru. Falam ya takallam minna ahadun, ba wani cikin wanda zai ƙara magana tunda an fara huɗuba, tunda an fara huɗuba. Wannan kaga sai yake nuna mana cewa haka magabata suke, domin wannan ya ce a zamanin Umar ga yadda ake. Haka magabata sun kasance ba sa yin magana a lokacin da ake huɗu ba.
Sukan yi shiru su saurari wannan huɗuba ɗin. Ƙala Ibn Shihabin, Ibn Shihab ya ce, fa khurujul Imam yaqba'u salata wa kalamuhu yaqba'ul kalam. Ibn Shihab az-Zuhri, malamin Imamu Malik, yake cewa fa khurujul imami, fitowar liman, yaqba'u sala, tana dakatar da sallah. Duk wata sallar nafila sai a dakata. Da liman ya fito zai hawa mumbari, to ba a sallar nafila, sai kowa ya dakata. Wa kalamuhu, da ya hau mumbari ya fara innal hamdalillah, yaqta'ul kalam, an dakatar da magana kuma sai kowa ya shiru a saurari saƙon liman wanda zai turo wa mutane a wannan juma'a din. Kaga wannan yana nuna mana muhimmancin ainihin ita huɗuba ɗin da kuma wajibcin yin shiru lokacin da ake gabatar da ita. Da haka yana da kyau ƙwarai da gaske, yan uwa musulmai, kamar yadda muka yi tsokaci wancan makon, al'amarin sallar juma'a ɗin nan mu ƙara ɗaukar shi da muhimmanci. Sallar juma'a sallah ce ta mako-mako, sallah ce mai daraja, mai matsayi wajen Allah ta'ala, amma da yawa za ka samu muna wasa da ita, ba ma zuwa masallaci da wuri. Da haka da yawan mutane ba san abin da ake huɗu ba a kai ba, sai dai su zo su yi sallah su tafi. Kuma abin da zai baka mamaki, da yawan mutane a daidai wannan lokacin ba wani abu da suke wanda yake amfana musu, la ya amfana musu a duniya, balle ya amfana musu a lahira. Zaune ake ana labari, ko kwance ake ana hutawa, ko wani abu kamar haka nan, amma ga masallaci mutum ba zai zo ba. Ku duba yadda ake ba da bayanai, ana yin firi huɗu ba. Ka zo da wuri, ka zauna ka saurari tunatar wannan. Amma ba ma yin haka, ba ma yin haka. Yana da kyau mu ƙara ɗauka al'amarin juma'a da muhimmanci ɗin nan, mu dinga tahowa masallaci da wuri don mu samu huɗu ba. Ba wa kawai huɗu ba, ba hafiri huɗu ba ma, inda iko ka zo ka saurara za ka ƙaru. Sannan idan liman ya fito kuma an fara huɗu ba, ka tsaya shi ma ka buɗe kunnuwa ka saurara. Har ma saboda muhimmancin ainihin huɗu ba ɗin ake fassara ta don ya zamanto duk wanda ya zo zai iya jin abin da aka ci. Yau ko ba ka jin larabci, in ka zo za ka ji huɗu ba, za ka ji kan me aka yi huɗu ba. Har kai ma in ka koma gida kana iya wayan ma wani da kai, kana iya faɗar saƙon da aka ba da. To Allah ya shirya da mu, ya ba mu ikon kulawa. Qala wa haddathani an Malikin an Abin Nadri maula Umar ibn Abdullah an Malik ibn Abi Amir anna Uthman ibn Affana kana yaqulu fi khutbatihi qalla ma yad'u zalika idza khadaba: idza qama al-imam yakhutubu yawm al-jum'a fastami'u wa ansitu, fa inna lil munsiti alladhi la yasma'u min al-hazz misla ma lil munsiti as-sami, fa idza qamatis salah fa'dilu as-sufufa wa hazu bil manakif, fa inna itidal as-sufufi min tamamis salah. Imamuna Maliki ya karɓo wannan hadisin daga Abin Nadri. Abin Nadri shine Salim ibn Abi Umayya al-Madani, fiƙa ne wajen malaman hadisi, malamin kuma Imamu Malik ne, kuma maula Umar ibn Ubaidillahi ne, ‘yantaccen bawan Umar ibn Ubaidillahi ne, shi kuma an Malik ibn Abi Amir, ya karbo daga Maliku ibn Abi Amir al-Asbahi, jaddul Imam min thiqati tabi'ina, kakan Imam Malik. Shi Abdullahi, shi wannan Malik ibn Abi Amir, kakan Imam Malik kenan. Anna Uthman ibn Affan, ya ce Sayyidina Usman dan Affan kana ya kulu, ya kasance yana cewa fi khutbatihi, a hudubarsa, qallama ya da'u zalika iza khadaba, lokuta kaɗan ne yake barin wannan maganar bai faɗe ta a hudubarsa ba. Me yake cewa? Idza qama al-imam yakhutubu yawm al-juma'a, idan liman ya miƙe yana huɗuba ranar juma'a, fastami'u, ku saurare shi, wa ansitu, ku yi shiru. Ku saurare shi, wa ansitu, kuma ku yi shiru. Fa inna lil munsiti allazi la yasma'u min al-hazzi mithla ma lil munsiti sami'i. Sayyidina Usman ya ce fa inna lil munsiti, lalle wanda yayi shiru, alladhi la yasma'u, wanda ma bai jin hudubar saboda yayi nisa daga inda ake hudubar, amma ya san huduba ake sai yayi shiru. To shi ɗin nan da bai ji amma yayi shiru, min alhazzi, yana da rabansa, misla malil munsiti sami, daidai da wanda shi kuma yana ji yayi shiru, duk ɗaya ne. Fa'iza ƙamatis sala, sai na Usman ya ce da zara an kabbara sallah, fadilin sufufa, ku daidaita sahu, wa hazu bil manakibi, ku daidaita kafaɗinku. Sai ya ce fa inna i'tidalas sufufi min tamamis sala, domin daidaita sahu yana daga cikin cikar sallah. Kaga wannan hadisin shi ma dai yana nuna mana muhimmancin yin shiru yayin da ake huɗu ba. Summa la yukabbiru hatta ya'tiyahu rijalun qad wakkalahum bi taswiyati sufufi fa yukhbirunahu an qad istawat. Maliku ibn Amir ya ce summa la yukabbiru, sannan Sayyidina Usman in an masa iqama bai yin kabbara hatta ya atiyahu, har sai sun zo mashi, rijalun, wasu mutane, kad wakkalahum bi taswiyati sufufi, wanda ya wakilta su su kula mai da sahu ya daidaita ya cika. Fa yukhbirunahu, sai su zo su bashi labari in sun gano an qadistawat, cewa sahu ya daidaita. Fa yukabbiru, sannan sai ya juya ya kabbara. Yana da wakilai wanda ya saka: kaiwa ne ka kula min da sahu na biyar da na shidda, kaiwa ne na bakwai da na takwas, kaiwa ne na tara da na 10. Haka zai ba su aiki. Waɗannan mutanen za su bi su tabbatar da sahun nan ya cika. Idan sun gama, kowa sai zo ya kawo musayin na Usman rahoto cewa sahu ya daidaita. Sai kowa ya ba shi rahoton sahu ya daidaita, sannan sai juya sai ce Allahu akbar. Kaga kuma sun ɗauki daidaita sahu da muhimmanci. Qala wa haddathani an Malikin an Nafi'in anna Abdullahi Ibn Umar ra'a rajulaini yatahaddathani wal Imam yakhutubu yawm al-jum'a fahasabahuma anis muta. Wannan hadisin Imamuna Maliku ya karɓo shi daga Nafi'u maula Ibn Umar. Ya ce anna Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi ɗan Umar wata rana ra'a rajulaini ya tahaddathani, Ana huɗuba sai ya hango waɗansu mutane su biyu suna ta labari. Wal Imamu ya huɗubu, ga liman yana huɗuba kuma yawmal juma'a, ranar juma'a. Fa hasabahuma, sai ya ɗauki wani ɗan dutse sai ya jefe su da shi. Anismuta, ya ce ku yi shiru. Yana ɗaukar ɗan dutse ya jefe su, kaga za su juyo su gawa ya jefe su, sai ce ku yi shiru, huɗu ba ake, ku yi shiru. To a nan wasu malamai suka ce fihi ta'alimu kaifal inkar da zalika wa anna zalika la yufsidu alaihima salatahuma li'annahu lam ya'murhuma bil i'ada. Qalahu Abu Umar. Qala Isa ibn Dinarin laysa al'amalu ala hasbihi wala ba'sa an yushira ilayhima. Qala al-Baji muqtada madhhabi Malik alla yushira ilayhima li'anna al-ishara bi manzilati qawlihi ismata wa zalika lagwun. To a da ya jefe su ya ce ku yi shiru, shikenan. Kaga wannan shi ma yana nuna wajibcin yin shiru lokacin da ake huɗu ba. Mun fahimta? Sannan a cikin wannan suka ce ana koyar da mu yadda ake inkari idan liman na huɗu ba, kuma sannan in aka inkarin bai lalata sallah, ko kuma su waɗancan biyun masu surutu labarinsu bai lalata sallah, domin ba a ce su je su sake sallah ba. Haka Abu Umar ibn Albar annumar ya faɗa. A wani malami Albaji yake cewa muktaza mazhabi Malikin, abin da ke zahiri hukuncin mazhabin Malikiya, Allah yushira ilaihi ma, ba za ka yi ishara ma mutane in suna surutu ka ce ku yi shiru ba. Li'annal ishara bi manzilati qawlihi, suka ce domin ishara daidai take da ya ce musu ismata, ku yi shiru, wa zalika lagwun, wannan kuma lagawo ne, mun mutu a can baya. Mun gane? Da ko mutane biyu ga suna husuma, karka yi musu ishara, kai yi ta kanka, samu wuri ka zauna, domin yi musu magana ɗin nan zai iya sanya a kai ma kai wata asara ta lada. Mun gane? Allah ya samu dace. Qala wa haddathani an Malikin annahu balagahu anna rajulan atasa yawm al-jum'a wal Imam yakhutubu fashammatahu insanun ila janbihi, fasa'ala an zalika Sa'id ibn al-Musayyib fanahahu an zalika wa qala la ta'ud. Imamuna Maliku ya ce labari ya zo masa anna rajulan, cewa wani mutum a ɗasa yawmal juma'a, yayi atishawa ranar juma'a, wal Imamu yakhutubu, alhali liman na huɗu ba. Da ya atishawa ɗin nan, fashammatahu insanun ila janbihi, sai wani mutum yana gefen sai ya ce mashi yarhamukallah, ya gaida shi. Fasa ala an zalika Sa'id ibn Musayyib. Bayan an ƙara sallah kuma sai suka nemi fatawa wajen Sa'id ibn Musayyib, ina hukuncin wannan abu? Fana hahu, sai ce ka bari, kar ka ƙara yin haka. Wa ƙala, ya ce masa la ta'ud, kar ka ƙara yin haka. Wannan sai wani cewa idan ana huɗu ba, zance mafi inganci na malamai shine idan da wani zai yi atishawa ba zai ce alhamdulillahi ba. Idan kuma ya ce, ba za a ce mashi ramukallahu ba, saboda me? Ana huɗu ba, sallama ma ta shiga ciki. Idan ana huɗu ba wani ya zo ya ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah, ba za ka amsa ba, ba za ka amsa ba. Saboda me? Saboda muhimmancin huɗu ba a ranar juma'a. Wannan ne ya sanya wasu malamai suke ganin sallar juma'a ma da aka sa ta raka'a biyu, Wannan huɗuban matsayin raka'a biyu take, sai a samu raka'a huɗu. Shi ya sanya duk abin da ba a yi lokacin da ake sallah ba a yin shi idan ana huɗu ba. Amma wannan fahimta ce tasu, kuma akwai kurakurai a cikinta, kamar yadda malamai suke cewa sallar juma'a dama asali raka'a biyu ce, ba raka'a huɗu ba ce ba. Da aka huɗu ba matsayin raka'a biyu take ba. Qala wa haddathani an Malikin annahu balagahu anna rajulan, a shi yake, qala wa haddathani an Malikin annahu sa'ala Ibn Shihab anil kalami yawm al-jum'a idza nazala al-imamu anil minbar qabla an yukabbira, faqala Ibn Shihab: la ba'asa bizalika. Imamuna Maliku yake cewa ya tambayi malaminsa Ibn Shihab, Imamu Zuhri kenan, anil kalami yawmal juma'a, ya tambaye shi hukuncin yin magana ranar juma'a, iza nazala al-imamu anil minbar, idan liman ya sabko daga minbari, qabla an yukabbira, kamin ya kabbara sallah. Kun fahimci lokacin da yake magana? Liman ya ƙara huɗu ba, ai saukowa zai yi ko? To idan ya sauko daga mumbari, kamun a yi masa iƙama a ce Allahu akbar, wannan ɗan lokacin ina hukuncin yin magana a cikinsa? Shine fatawar da Imamu Malik ya tambayi Ibn Shihab az-Zuhri. Faƙala Ibn Shihabin, sai Ibn Shihab ya ce: la ba'asa bizalika, babu laifi in an yi magana a wannan lokacin. Mun gane? Babu laifi in an yi magana a wannan lokacin. Saboda me? Saboda ai an gama huɗu ba, wadda ita ce aka ce a saurara. To sai malam ya ce: babu ma ja'a fi man adraka raka'atan yawmal juma'a. Wannan babi zai yi magana akan mutumin da ya samu raka'a ɗaya a ranar juma'a. Fi man adraka raka'atan, wanda ya samu raka'a ɗaya, yawmal juma'a, ranar juma'a. Qala haddathani Yahya an Malikin an Ibn Shihabin annahu kana yaqulu: man adraka min salatil juma'ati raka'atan falyusalli ilaiha ukhra. Qala Ibn Shihabin: wa hiya sunna. Imamuna Maliku ya karbo daga malaminsa Ibn Shihab annahu kana yaqulu, Ibn Shihab ya kasance yana cewa: man adraka min salatil juma'a, duk wanda ya samu raka'a ɗaya a sallar juma'a, falyusalli ilaiha ukhra, in liman yayi sallama sai ya miƙe sai ya kawo raka'a guda. Qala Ibn Shihab, Ibn Shihab ya ce: wa hiya sunna, yin hakan shine sunna. Qala Maliku: wa ala zalika adraktu ahlal ilmi bi baladina, wa zalika anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala: man adraka min as-salati raka'atan faqad adraka as-salah. Qala Maliku, imamuna Maliku ya ce: wa ala zalika adraktu ahlal ilmi bi baladina. Wannan maganar ta Ibn Shihab cewa in mutum ya samu raka'a ɗaya miƙe ya ciko raka'a ɗaya a sallar juma'a, Imamu Malik ya ce haka ya tashi ya samu ma'abota ilimi a Madina suna faɗa. Sai ya ce wa zalika, dalilin wannan magana kau, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ƙala, manzan Allah ne ya ce: man adaraka raka'atan, man adaraka minas salati raka'atan, duk wanda ya samu a sallah ya samu raka'a ɗaya, faqad adraka salata, ya samu wannan sallar.
Idan ya samu raka'a ɗaya, ya samu juma'a kenan. Da haka sai ya tashi ya ciko raka'a ɗaya. Qala Maliku fil ladhi yusibuhu zihamun yawmal juma'a fayarka'u wala yaqdiru ala an yasjuda hatta yaquma al-imamu aw yafruga al-imamu min salatihi, annahu in qadara ala an yasjuda in kana qad raka'a falyasjud idza qama an-nasu, wa in lam yaqdir ala an yasjuda hatta yafruga al-imamu min salatihi fa innahu ahabbu ilayya an yabtadi'a salatahu zuhuran arba'an. Imam Malik ya ce fil ladhi yusibuhu zihamun, game da mutunan da cincirundo na mutane ya same shi yawmal juma'a, ranar juma'a, fayar kawwala ya ƙadiru an yasjuda, da aka yi ruku'u aka matse shi, aka matse shi, sai kasa ɗagowa ko ya kasa tafiya sujjada. Mun fahimta? An ɗago daga ruku'u kawai ana tafiya sujjada, mutane sun cika wurin, ba inda zai ɗora goshin shi, ba inda zai sujjada. To ya zai yi? Hatta ya ƙumal Imamu aw ya furugal Imamu min salati, har sai da liman ya miƙe tsaye ya yi sujjada biyu, liman ya miƙe tsaye shi bai samu ya sujjadan nan ba. To ko kuma da liman ya miƙe har ya ciko raka'a guda bai samu ya sujjadan nan ba har liman ya sallama. Imam Malik ya ce annahu in qadara an yasjuda, ya ce to in yana iya yin sujjada, in kana ƙarraka, in dama ya yi ruku'u, falyasjud idza qama an-nasu, to mutane sun tashi sai ya je ya sujjada shi guda biyu, sai ya samu liman a tsaye a ci gaba da sallah da shi. Wa in lam yaqdir ala an yasjuda hatta yafruga al-imam min salati, in kawai ka sai sujjada har liman ya sallama, Imam Malik ya ce fa innahu ahabbu ilayya, to abin da yafi soyuwa gare ni an yabtadi'a salatahu zuhuran arba'an, kawai ya fita daga wannan sallar sai ya kawo raka'a huɗu sallar azhar. Mun fahimta? Haka Imam Malik ya ba da fata, sai ya bar wannan sallah ta juma'a ya sallar azhar. Babu ma jaa fi man ra'afa yawmal juma'a, babin wanda ya haɓo ranar juma'a, ana sallah sai haɓo ya zo mutum sallar juma'a. Qala Maliku man ra'afa yawmal juma'a wal Imam yaqtubu fa kharaja falam yarji hatta faraga al Imam min salatihi fa innahu yusalli arba'an. Imam Malik ya ce wanda duk ya haɓo ranar juma'a liman na huɗu ba, fa kharaja ya fita dan ya wanko wannan haɓan, falam yarji sai bai samu dawowa ba hatta faragal Imamu, har sai da ya dawo ya iske liman ya ƙara sallah, fa innahu yusalli arba'an. Imam Malik sai to sai ya koma gefe guda sai ya raka'a huɗu sallah azhar. Mun fahimci wannan fatawar? Qala Maliku fil ladhi yarka'u raka'atan ma al imami yawm al juma'a summa yar'ufu fayakhruju fayati wa qad sallal Imamu raka'ataini kiltayhima annahu yabni bi raka'atin ukhra ma lam yatakallam. Imam Malik ya ce mutumin da ya samu raka'a guda tare da liman ranar juma'a, summa yar'ufu sai haɓo ya zo mashi, fa yakhruju fayatiya sai ya fita ya wanko hajinin nan, to lokacin da ya dawo wa qad sallal imamun raka'ataini kiltaihima, sai liman ya gama raka'a biyunsa.
Kun ga an yi raka'a ɗaya da shi ya tafi, sai da iske an gama sallah. Annahu yabni bi raka'atin ukhra. Imam Malik sai zai gina sallar shi da kawo raka'a guda, malam ya takallam, da sharadi in dai bai yi magana ba lokacin da ya je wanko wannan jinin, in kuma bai kauce ma alƙibla ba. Haka malaman Malikiya suke cewa. Qala Maliku: laysa ala man ra'afa aw asabahu amrun la budda lahu min al-khuruji an yasta'dina al-imam yawm al-jum'ati idza arada an yakhruja. Imam Malik ya ce babu akan wanda yayi haɓo, aw asabahu amrun, ko kuma wani al'amari ya same shi, la budda lahu min al-khuruj, wanda ba makawa sai ya fita. To idan zai fita ɗin nan, idan zai fita, to babu cewa wajibi ne akan shi an yasta'dina al-imam, ya nemi izinin liman, yawmul juma'a, ranar juma'a, idza arada an yakhruja, in yi nufin fita, ba sai ya nemi izini ba, kawai fita zai yi. Mun gane? Fita kawai zai yi, ba sai ya nemi izini ba cewa zai fita. Babu ma ja'a fi sa'i yawmal juma'a, babin da zai yi magana dangane abin da ya zo game da zuwa masallacin juma'a a ranar juma'a. Qala haddathani Yahya an Malikin annahu sa'ala Ibn Shihab an qaulillahi azza wa jalla: ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi. Faqala Ibn Shihab: kana Umar ibn al-Khattabi yaqra'uha idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a famdu ila dhikrillahi. Imamuna Maliku ya tambayi Ibn Shihab, malaminsa ko, an ƙaunin lahi azza wa jalla, game da maganar Allah mai girma da ɗaukaka da Allah ya ce: ya ayyuhal lazina amanu, ya ku masu imani, iza nudiya lissalati min yawmil juma'a, idan an yi kiran sallah na ranar juma'a. Kiran sallah a nan kiran sallah na biyu, kiran sallah na biyu. Ba kiran sallah na farko ba. To idan an yi wannan kiran sallah na biyu ranar juma'a, sai Allah ce fas'au ila zikirillahi, ku yi gaggawa zuwa ga ambatan Allah. Me ambatan Allah a nan? Shine mau'izatul imami bil khutba, wa'azin da liman zai yi a cikin huɗuba. Awis sala, waɗansu malamai suka ce sallar ita ce zikirin lahi ana. Auhuma ma'an, wasu suka ce duka biyun ne. Faƙala Ibn Shihabin, sai Ibn Shihab ya ce kana Umar ibn Khattabi, ya ce sarkin muminai Umar ɗan Khattabi ya ƙara'uha, ya kasance yana karanta wannan ayar: idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a, idan an yi kiran sallah na ranar juma'a, famdu ila dhikrillahi. Haka sai na Umar yake karanta wannan ayar, famdu maimakon pass out, duk ma'anarsa ɗaya, ku gaggawa zuwa ga sallah. Da haka ne malamai suka ce idan aka yi wannan kiran sallah na biyu, kiran sallar da liman ke fitowa ya hau huɗu ba, to duk wani abu da ka sani na ciniki Ko na ƙulla wata yarjejeniya an haramta shi, domin Allah ta'ala a gaba cewa wazarul bai'a, ku bar ciniki. Da haka duk wani ciniki wanda za a yi, in dai an yi wannan kiran sallar na biyu, haramun ne. Mai shago ya kulle ya taho masallaci, manomi a gona wanda aka ba kwadago ya aji ya taho masallaci. Kuma a daidai wannan lokacin ba a kulla wata yarjejeniya. Ciniki da yarjejeniya ce tsakanin mai saye da mai sayarwa, to ba a kullawa. Ijara ma ba a kulla. Kai suka ce ko ɗaurin aure ba a yi, domin aka ɗaura aure a wannan lokacin ɗaurin auren bai yi ba. To amma idan ciniki yana da alaƙa da sallar juma'a ɗin, to wannan malamai suka ce babu laifi, ana iya yinsa. Yaya ciniki zai zama yana da alaƙa da sallar juma'a? Ila aka zo masallaci ba ruwan alwala sai na saidawa, sai ka sai ruwan nan ka yi alwala. Kaga cinikinku yana da alaƙa da sallar. Ko kuma masallaci za ka zo, masallacin yana da nisa kuma ka makara, sai ka tsaye da ɗan express ka hau. Ciniki ne za ku yi, za ka biya shi, ya halatta saboda yana da alaƙa da sallah ne. To haka malamai suka ce. Ƙala Maliku: innama sa'ayu fi kitabillahi al'amalu wal fi'lu. Yaqulu Allahu tabaaraka wa ta'ala: wa idha tawalla sa'a fil ard. Wa qala ta'ala: wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha. Wa qala: summa adbara yas'a. Wa qala: inna sa'yukum lashatta. To qala Maliku, shi kuma imamuna Maliku ya ce wa inna masa'yu fi kitabillahi, as-sa'yu a littafin Allah tana zuwa da ma'anar al'amal wal fi'il. Tana zuwa da ma'anar al'amal da kuma alfi'il. Shi ne iza in atlaqa lugatan ala zalika, idan aka sake ta ba a ƙayyade ta ba, to tana nufin aiki. Amma idan an ƙayyade ta, to za ta yi ɗaukar ma'anar sauri ko gaggawa ko tafiya. To shi ne sai Imam Malik ya kawo waɗansu ayoyi don ya nuna haka. Ya ce ƙulun lahu tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wa idza tawalla sa'a fil ardi, idan ya juya sai ya tafi yana aiki na ɓanna a bayan ƙasa. Ka gana al'amal take nufi ko? Wa ƙala ta'ala, a wani wuri Allah ya ce, wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha. Amma kaga wanda ya zo wurinka yana gaggawa, yana sauri, wa huwa yakhsha, yana cike da tsoron Allah. Kaga nan ma yas'a al'amal ce. Wa qala ta'ala: summa adbara yas'a. Allah ce summa adbara yas'a, ya juya yana gaggawa. Sannan ya ce inna sa'ayukum la shatta, lalle ayyukanku la shatta, sun bambanta. Da haka as-sa'yu, Imam Malik ya ƙara mana ilimin cewa tana zuwa da ma'anar al'amal wal fi'il, ba kawai tana zuwa da ma'anar sauri ko gaggawa ba ne ba. Qala Maliku: falaysa as-sa'yu alladhi dhakara Allahu fi kitabi bis-sa'yi 'ala al-aqdam wala al-ishtidad, wa innama aniya ko ana al'amal wal fi'il. Da haka Maliku ya ce Falaysa sa'yu alladhi dhakara Allahu fi kitabihi, wannan kalma ta sa'yu wadda Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa a cikin Alƙur'ani, bisa'yi alal aqdam, ba tana nufin sauri ko gaggawa akan kafa ba. Walal ishtidad, ko kuma al ishtidad, tsanantawa a tafiya din, shine aljari, gudu ko gaggawa. Wa inna ma'ana, abin da ake nufi da ita, al'amal wal fi'l, aiki take nufi, ba gaggawa wannan ba ta tafiya akan kafa. Mun fahimta? Da haka da Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a fas'au, ma'ana ku yi aiki wanda zai kai ku zuwa ga masallaci cikin lokaci. Allahu alamu, Allah shi ne fi. Da kaga wannan ayar tana nuna mana cewa da zarar an kira sallah, to duk wani aiki a aje shi, a himmantu zuwa ga aikin da zai kai ka zuwa ga masallaci don ka samu huɗuba wadda Allah ta'ala ya ce a zo a saurara lokacin da ake yin ta. Allah ya samu dace. To kuma yana ganin a nan za mu tsaya. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, sai mu tashi a babi na shidda a cikin wannan kitab na sallar juma'a. A kira sallah. Ina ganin a nan za mu dakata. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, da yarda Ubangiji, za mu dora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa na daidai, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ladar gabaki ɗaya ya kuma amfanar da mu abinda muka saurara. Inda muka yi kuskure, muna neman afuwar Allah, sannan muna roƙonsa ya ankarar da mu mu gane kuskure ne don mu gyara. Kamar yadda aka saba, mukan yi amfani da irin wannan lokaci mai tsada don yin waɗansu addu'o'i wanda muke da buƙatuwa zuwa gare su don Allah ya karɓa mana. To addu'ar mu ta farko zuwa ga 'yan uwa Falasɗinawa a ci gaba da yaƙi na zalunci da ake yi, wanda ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar a kan mutane wanda suke masu rauni, Wanda ake zalunta, ake cutar su da goyon bayan manyan ƙasashen kafirai na duniya irin Amerika da Ingila da Germany da makamantansu. Ba za mu gushe ba, za mu ci gaba da yi musu addu'a, domin shi ne abin da za mu iya yi har Allah Ta'ala ya ba su cin nasara ko kuma Allah Ta'ala ya kawo ƙarshen abu. Da haka muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka a cikin ikonsa da hukuntawarsa, Allah Ta'ala ka ba waɗannan 'yan uwa namu nasara akan azzaluman ƙasar Isra'ila. Allah ka ɗora su akan waɗannan miyagun mutane. Duk wani mugun nufi na ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika akan waɗannan mutane bayan Allah Falasɗinawa, Allah ka maida shi akan kansu kuma ka lalata shi, ya Allah. Allah kai mai iko ne akan haka. Waɗanda aka kashe kisa na zalunci, an kashe yara ƙanana, an kashe mata, ana kashe tsofaffi, wannan duka zalunci ne a ƙarƙashin doka ta yaƙi ta duniya, ko da ba ta musulmi ba ce ba. Amma ƙasar Isra'ila ta bankara wannan dokar, tana take ta, kuma an kasa tsawata mata a duniya, sau duniya ta karkata zuwa ga zalunci. Haka rosa wuraren ibada, masallatai, wuraren ibada, wannan shi ma ya saba ma doka ta yaƙi ta duniya. Haka kai farmaki asibitoci, asibiti inda ake kai marasa lafiya wanda aka raunata ake kaiwa don a yi musu magani, kuma saboda zalunci ka bi har wannan asibitin ka je ka kai farmaki ka kashe mutane kuma a wurin. Kuma duka duniya ta sanya ido tana kallo ana wannan zaluncin. A haka ana wannan yaƙin, ko mutanen nan an sa musu takunkumi, abinci baya shiga cikin ƙasar, magani bai shiga, ruwa bai shiga, wutar lantarki ba ta shiga, ba abin da ake kai musu, domin dama ƙofa ɗaya ce ta shiga Gaza ta ƙasar Isra'ila da. Saboda zalunci na duniya, sai aka zo bodar Egypt, tsakanin Egypt a mashigin Rafa, sai a kawo na siyan motoci ɗauke da abinci wai za a shiga suka yi tallafi. Mutanen da ka tsare sama da mutum miliyan 2, ka shiga da motar abincin da bata wuce 100 ba, wannan abincin me zai ma waɗannan mutanen? Haka ba abin da zai yi. Na haka mu ci gaba da taimaka musu da addu'a, Allah Ta'ala ya ba su nasara. Alhamdulillah, ƙasashe suna ta nuna goyon bayansu da kuma hanyoyin da za su bi su iya taimakawa. A nan Najeriya da cikin hanyoyin da muke ganin za a bi a taimaka musu, akwai gidauniya wadda Dr. Abubakar Gumi, wannan ɗan gidan Malam Abubakar Gumi, Dr. Ahmad, ya buɗe a masallacin Sultan Bello Mosque, wanda ya ce suna ƙoƙari ma su ga cewa sun jawo wakilan Falasɗina ɗin a Najeriya don ya zo ya bayani. To kuma wannan ƙoƙari da ya yi, na ga manyan malamai irin su Profesa Mansur Ibrahim Sokoto sun wafaƙa mashi. To babu laifi ka iya taimaka ma waɗannan 'yan uwa namu da abin da Allah ya hore ma, ko da kaɗan ne. Akawun nan ba ce aka ba da, ko ₦100 ka tura, ko ₦50, ko 500, abin da dai Allah ya hore maka. Idan an duba kafin hanyoyin sadarwa na zamani za a ga wannan akawun namba ɗin. To da Allah mutum ya ƙoƙari bakin gwargwadon abin da Allah ya hore masa ya tura. Kuma muna fatan wannan gidauniya da aka buɗe, Allah Ta'ala ya sa mata albarka. Addu'ar mu ta biyu shine falin da mu ma muke ciki a nan cikin gida Najeriya, musamman kuma jihohinmu Na arewa, arewan ma arewa ta yamma. Al'amura dai suna ta ƙara rincaɓewa, ana kashewa, ana sacewa, sauran ayyuka na ta'addanci. Mu ci gaba da yin addu'a Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu, ba don halayenmu ba sai don taimakonsa da kuma rahamarsa. Amma a jihar Katsina, matakan da gwamnati take ɗauka matakai ne masu kyau, kuma muna yin addu'a Allah ta'ala ya karfafi waɗannan matakai, ya sa musu albarka. An ɗauki matasa wanda aka ba horo na musamman, wanda mun yi magana tun lokacin da ake screening ana ɗaukar su. Bayan an yaye su ma mun yi magana, wanda yanzu waɗannan matasa an tura su, kowa an tura shi ƙaramar hukumarsu. An zaɓi ƙaramar hukuma takwas, wanda wannan ƙaramar hukuma takwas su ne ke da boda da daji, da haka su ne inda ake ganin wannan ta'addanci ya fi ƙamari a ciki. To an ƙaddamar da su, kuma an yi posting ɗinsu, kuma tuni sun ci gaba da aiki. Kuma bayanan da ake samu, wanda na ji gwamna yana faɗar wannan da bakinsa, cewa kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu, haka ake cewa ko? Domin ya ba da misali da ƙaramar hukumar Ɗan Musa, wanda bayan an ƙaddamar da wannan runduna sun yunkurin shigowa Ɗan Musa, amma da taimakon waɗannan matasa da jami'an tsaro aka fatattaki waɗannan ɓarayin, aka hana shiga garin. Sannan kuma mu ci gaba da sa waɗannan matasa cikin addu'a, domin aikin da za su yi aiki ne mai wahala, aiki ne kuma mai haɗari, amma aiki ne wanda cikinsa akwai lada. Kuma duk wanda ya kyautata niyyar shi, ko da kashe shi aka yi, muna fatan ya zama shahada a wurinsa. Shi ma wannan naji gwamna ya faɗa da bakinsa cewa sun samu rahotanni barayin suna yo gayya daga waɗansu jihohi don su yi ma waɗannan matasa taron dangi ko taron nafi ka yawa. To kuma wannan tuni an sanar da matakan, an sanar da hukumomin tsaro da a ɗauki mataki wanda ya dace. Da aka mu ƙara sanya cikin addu'a wannan yunkuri da su ɓarayin suke yi, Allah ta'ala ya daƙile shi, Allah ya lalata shi. To tsarin yana da matakai daban-daban. A matakinsa na biyu, yau shi mai girma gwamna ya ƙaddamar da kwamitocin tsaro na duka ƙananan hukumomi 34 da muke da su a jihar Katsina, wanda kowane kwamiti na tsaro ya hada da jami'an tsaro wanda suke shugabanninsu wanda suke a ƙaramar hukumar, da masu mulki, chairman kenan, da hakimi in akwai a wurin, ko su biyu ne ko su uku dai suna ciki. Sannan akwai wakilai na matasa, wakilai na mata, da ma wakilai na ƙungiyoyi na addini. Kuma an faɗi ayyukan da shi wannan kwamiti zai sa ido ya tabbatar ana yi, wanda yana daga ciki kulawa da shige da ficen baki. Shine duk bakon da ya shigo gari ko ya shigo ƙaramar hukuma, to wannan kwamiti suna da alhakin su bincike su ji wane ne shi. Haka duk cinikin da za a yi na fili ko gona, to wannan kwamitin sai sun tabbatar da wannan cinikin an san waye zai saya, wane ne zai saida. To kuma ko shakka babu wannan shi ma zai ƙara taimakawa wajen tabbatar da tsaro, domin ana samun miyagun mutane ɗin nan wani lokaci sukan yi ƙaura su zo su zauna cikin mutane, ko kuma informa ya zo yana zaune cikin mutane, mutum ya zo ya sai gida Ba a san kowaye shi ba, ko ya sai fili har ya gini, ba a san kowaye shi ba, da dai sauran ayyuka wanda aka tsara wa irin waɗannan kwamitoci na tsaro za su yi a mataki. Akwai a mataki na jiha, akwai a mataki na ƙaramar hukuma. Sannan in yanzu an ƙaddamar da na ƙananan hukumomi, kowane ciyaman an ce shi ma ya zo ya ƙaddamar da na local, na cikin local government ɗin shi, na district. Kowace gunduma za a yi mata, inda ke da hakimi biyu za a yi kwamitoci biyu kenan, inda ke da guda ɗaya ɗaya za a yi, inda ke da fiye da biyu. To gwargwadon dai yawan hakiman da ke cikin kowace ƙaramar hukuma, gwargwadon yadda za a yi wannan sub committee ɗin, wanda shi ma zai yi wannan aikin a level na gundumomi har zuwa mataki na mai unguwa. To kamar yadda na ce, wannan mataki ne mai kyau, domin harkar tsaro dole sai al'umma ta shigo ciki ta kama gwamnati. Da haka wannan yunkuri da aka yi shi ma da wannan tsari da aka fito da shi, muna masa kyakkyawan fatan alkhairi, muna roƙon Allah ta'ala ya sa mashi albarka, kuma Allah ya sa ya zama sila na maido da zaman lafiya a cikin al'ummarmu. Sannan mataki na uku, wanda shi mai girma gwamna da kanshi ya ba da sanarwa a kan shi, wanda shi ma yana da kyau ƙwarai da gaske kuma zai ƙara taimakawa, shi ne masu unguwanni, wanda su ne a grassroots, su ne mataki na farko na tsarin shugabanci a cikin wannan al'umma tamu. To wannan tsari na mai unguwa yana da gudunmuwar da zai ba da wajen tabbatar da tsaro. Mai unguwa ya san suwa yake zaune a unguwarsa, duk lokacin da bako ya zo ya gane wane ne ya shigo masa bako. To a ƙarƙashin wannan tsarin za a ƙarfafi su masu unguwanni ɗin, wanda har ma ya ba da bayanin cewa za a sanya musu albashi, wanda na san tsawon lokaci an daɗe ana ta fafutukar cewa an inganta albashin masu unguwanni ɗin nan, saboda hankali ba zai ɗauka ba a ce mai unguwa kana ɗaukar ₦1,000 kana bashi a wata, kuma 1,000 ba sai a yi wata 6 wani lokaci ba ta zo ba. To ya ce wannan tsarin insha Allah ta'ala za a kauda shi, mai unguwa shi ma zai dinga jin alert ƙarshen wata in Allah ya so. To abu ne mai kyau, muna fatan Allah ta'ala ya taimaka musu. A ƙarƙashin wannan nema aka shigo da limamai na masallatan Juma'a har da ladanai, su ma duk za a ɗan yanka musu wani abu wanda za a dinga ba su. Duka dai wannan matakai ne ake ɗauka don a shigo da al'umma ta kama cikin abin da ya shafi taimaka ma hukuma wajen samar da tsaro a cikin al'umma. Da haka muna yi masu addu'a, Allah ta'ala ya taimaka, kuma Allah ya ba da nasara, kuma Allah sa waɗannan kwamitoci su yi abin da ya dace don ganin an zo ƙarshen waɗannan fitintunu wanda muke fama da su. Sannan abu na ƙarshe shine akwai wani ɗan majalisa na jihar Katsina wanda wannan bawan Allah yana buƙatar addu'o'i daga wajen al'umma. Shine ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina, Honorable Ali Abubakar Albaba. Kwanakin baya ya kai ƙuduri a majalisa na hana sai da giya a jihar Katsina da kuma hana gidajen baɗala, wanda irin waɗannan gidajen su ma suna taimakawa wajen yaɗuwar ɓanna a cikin al'umma. Musamman a cikin garin Katsina akwai ire-iren waɗannan gidajen wanda ba abin da ake sai shirme da saɓon Allah, saɓon Allah da in kaji za ka yi mamaki a ce a ƙasar al'ummar musulmi ake irin wannan abu. So ya kai wannan ƙuduri, kuma alhamdulillahi majalisa ta amince an yi shi ya zama doka. To abin da ya sanya na ce mu sanya cikin addu'a, yanzu wannan ƙuduri da ya ɗauka ya kai, maɓannata wanda suke son ganin ɓanna ta yaɗu a cikin al'umma, wanda ba sa ma wannan al'umma fatan alkhairi, suna nan sun yi wani irin haɗin kai wajen ganin sun karya wannan dokar, ko ma shi ɗan majalisar sun karya shi.
Domin duk inda za su je su yi magana cewa a sassabta wannan doka ko a cire ta, sun je sun yi magana, sai a ce a mu ba ruwanmu. Haka suke ce musu, ku tafi wajen ɗan majalisa, shi ya je ya kai. To wannan ya sanya wannan bawan Allah yake buƙatar addu'a, addu'a ta Allah ya ƙarfafe shi, kuma Allah ta'ala ya tabbatar da wannan doka. Da haka muna masa addu'a. Wannan yunkuri da ya yi, ko shakka babu yunkuri ne wanda ban tsaya ga al'ummar da yake wakilta a halacce ba, a ƙudiri ne wanda zai ma jihar Katsina duka gabaki ɗaya amfani, kuma zai taimaka wajen rage ɓanna da fasadi a cikin al'ummar nan, wanda kuma raguwar ɓanna da fasadi to samun sauƙi ne na rahama daga wajen Allah ta'ala. Da haka muna jinjina mashi, kuma Allah ya tsare shi, Allah ya karfafe shi, Allah ya sa sauran 'yan majalisa su koyi da shi. Sai abu na uku na ƙarshe, shi ma wanda muke fatan alheri a kansa, shine batun kafa hukumar Hisba. Majalisa ta yi doka, kuma tuni har an miƙa mai girma gwamna abin da ya shafi doka ta kafa Hisba ɗin nan. Kuma yana daga cikin alƙawuran da mai girma gwamna ya yi cewa in Allah ya so ya yadda, cikin kwanaki 100 na farko zai kafa hukumar Hisba. To ka kwanaki 100 sun zo, har ma sun ɗan shige. To amma bayanan da muka samu shine ana ta ƙoƙarin yadda za a kafa dokokin kafa ita hukumar Hisba ɗin, da sama musu da ofis, da tsare-tsaren yadda za su ɗauki ma'aikata wanda za a zama 'yan Hisba ɗin, da kuma tsare-tsaren hanyar da za a sama musu kuɗin da za su yi take up. To waɗannan ayyuka wanda ake ta yi shi ya sanya har kwanaki 100 ɗin suka shige. Amma kamar yadda muka samu bayanai, nan ba da daɗewa ba insha Allah ta'ala za a ƙaddamar da hukumar Hisba a jihar Katsina, wanda kuma wannan hukuma ko shakka babu muna ganin cewa za ta taimaka wajen rage ayyuka na banna. Kuma kamar yadda muke ɗan jin bayanai, wanda za a ba hukumar Hisba ɗin muna ganin mutum ne jajirtacce, wa muna ganin insha Allah ta'ala zai ba da gudunmawa sosai wajen kare ayyuka na ɓanna da mana fasadi a cikin jihar mu. Don haka mu taimaka da addu'a, Allah ta'ala ya sauƙaƙa wannan aiki, Allah ta'ala ya sa a kammala shi lafiya, kuma ya sa mu aikin albarka, kuma Allah ta'ala ya sa wannan Hisba ta jihar Katsina ta zama mai albarka, ta zama wadda za ta zama abin koyi a Najeriya gabaki ɗaya. Allah mai iko ne akan haka. Sannan addu'a mu ta ƙarshe, akwai 'yan uwa masu buƙatu kala daban-daban, da kuma halin da muke ciki na rayuwa, na kuncin rayuwa da makamantansu, da sauran fitintunu na zamani wanda duka muke fama da su. Muna roƙon Allah ta'ala ya yaye mana, ya tausaya, ya ƙara tausaya mana, ya kawo sauƙi a cikin al'amura na rayuwarmu. Waɗanda suke da buƙatu a wajen Allah, muna roƙon Allah ta'ala ya biya mana dukkanin buƙatunmu. Wanda ma suka sai mu sanya su a cikin addu'a, muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa musu addu'o'insu, ya biya musu, kuma ya sanya albarka da alkhairinsa a cikin waɗannan addu'o'i. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.